Masu kallon mu da sauraron mu, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Muna farin cikin sake saduwa da ku a wannan shiri namu na Namijin Duniya. Shirin da ya saba hira da wasu mashahuran mutane, jarumai masu wata irin rayuwa wanda ba kowa ne zai iya yi ba. Kuma kamar yadda dai kuka sani, mun yi 'yan kwanaki muna tare da Baushe Aminu, wanda ban sani ba ko za mu ƙanƙare ko kuma da saura. To dai Malam Aminu Baushe, salamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Amin wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To duk dai da cewa mun ɗan samu kwana biyu ba mu abun nan ba saboda 'yan lalura ta saman.
Gaskiya ne.
To yanzu dai ina ganin mun dawo ka'in da na'in.
Alhamdulillah.
Kuma mun tattauna da kai akan dazuka daban-daban.
Gaskiya ne.
Kuma har yanzu ina ta muna cikin dajin ko?
Gaskiya ne
Mun dai taɓa maganar macizai, mun taɓa maganar farauta, mun inda ma muka je har ka kafe a taɓo.
Na gwada ma ɗaurin daji. Gaskiya ne.
Ko?
Gaskiya ne wannan.
Mugun da ya jefa ka a taɓo.
Gaskiya ne.
Eh?
Allah ya taimaki barde.
Wannan al'amari naku da haɗarin gaske yake.
To dama ita harka ce ai mai haɗarin. Ita harka ce wacce dama sai an shirya saboda gudun haɗarin.
Haka ne.
Gaskiya ne.
Har akwai wani abokin tafiyarka da yake ce Allah ya isa.
Wallahi. Ya ji wuya, ya ji ba daɗi.
Eh.
Wannan haka yake.
Yake cewa Allah ya isa wanda ya koya farauta.
Wanda ya koya farauta.
A'a. To mun ai ba cewa kai ne, ba kai ne da kanka zaka je ka ce a koya maka ba.
Wannan haka yake. Ai barde, ita wahala babu daɗi.
To mene Allah ya isa?
To. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi shafi, bismillahi kafi, bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai huwa samiul alim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, la hawla wala quwwata illa billahi alil azim. To jama'a, assalamu alaikum.
To ban san inda za mu faɗa ba a wannan karan.
Haka ne.
Amma dai akwai wani farauta da muka tattauna da kai. Ka ce ko a Abuja ne?
Abuja ne.
Wani gari?
Gaube.
Eh?
Gaube.
Gaube.
Eh.
To menene ya faru ne a wannan ranar?
To. Shi wannan farauta da muka je ta a Gaube ne. Kuma wannan farauta ba wai gangami ne aka yi ba.
To.
Akwai abokina wanda yake shi mafarauci ne a Abuja. To shi ne ya kira ni ya ce in zo nan Abuja akwai wani jeji, sunan jejin Gaube.
Gaube.
Gaube, eh, a nan cikin Abuja yake.
Na'am.
Daga nan na haɗa kayana da bindigata da kayana na shirin daji, na kama hanya na tafi. Da na kama hanya na tafi, ban tsaya ko ina ba, ban saka ko ina ba sai gidansa.
Gidan nasa shi ma a nan garin yake?
Shi a Abuja, shi haifaffen Kwanar Dawaki ne.
Na'am.
Kuma gaba ɗaya saboda farauta ta shiga jikinsa, sai ya kwashe iyalansa gaba ɗaya mai da su Abuja.
To.
Yana zaune a nan Sabon Wuse.
Na'am.
Ya gina gidansa a nan ya tare. To shi ne ya gayyace ni wannan na je. To da na je shi nake min bayani akwai wani waje a nan cikin garin Abuja ana ce mai Gaube, jeji ne. Kuma wannan jeji akwai macizai. Don haka yana so mu je, in mun je mun kama macizan nan kamar da yamma, dare kuma na yi sai mu ɗaura fitila.
To kai kullum aka ce ga maciji sai garin ya ɗauki zuwa.
To, ai bar dai idan Allah ya tsare mutum, ka san dai wannan abu, ka yi addu'o'inka kuma ka nemi tsari, to ka san dai babu wani abu da zai faru da kai a kansa.
To.
Yauwa. Saboda in dai magana ce ta maciji, magana ta gaskiya, ni dai Allah ya riga ya ɗora ni a kansa. Babu wani Allah ya ɗora ni a kansa.
Allah ya hore maka maciji. Allah kiyaye.
Yauwa. Kuma har yanzu muna ta addu'a Allah ya ƙara ɗora mu a kansa kuma Allah ya tsare mu. Yauwa. To don haka muka kama hanya muka tafi shi cikin wannan jeji mai suna Gaube.
Na'am.
Da muka je shingen wani waje, shi shingen kashu ne a shingen. Shi al'adan maciji duk abin da ya kasance mai 'ya'yan itace ne, yana zuwa yana shan wannan ruwan.
To.
Na wannan kashu.
Wato kashu ne a wajen?
Kashu ne a wajen.
Eh.
To wannan maciji yana zuwa in ya hau kashu ɗin zai dinga tsotsar wannan ruwan.
Na'am.
Ko kuma wanda ya nuna ya faɗo, shi kuma zai zo ya dinga ya fasa ya tsotsa.
Haka ne.
To da muka je
Ka san a kashu dama yana ɗan zaƙi ko?
Yana da zaƙi.
Haka ne.
To da muka je sai.
Sai na ɗauko kasko na ajiye a wajen. Da na ɗauko kasko na ajiye a wajen, sai na ɗauko magani na zuba, na hura wuta. Wannan hayaƙi yana tashi kawai sai ga maciji nan gadan-gadan kawai direct wajena ya taho.
Daman kiransa kai?
Ai wannan kiranye ne dama.
To.
Ai shi kiranye ne na naman daji. Amma kiranyen shi wannan ɓangaren sa kawai maciji zai kira. Da ya kira wannan maciji yana zuwa ko daman gabana ya taso, yana zuwa kawai na sa hannu na ɗauke shi. Ina ɗauka sai na buɗe jaka kawai sai na zura shi. Wani ma sai gashi ya taho. Macizai dai ko ta ina, shi wanda ya kira ni in zo in ɗau macijin da ya ga abin da ya kamar zai rikita shi.
Wato bulluwa suka dinga gabar da yamma, kudu, arewa.
Ai duk inda haƙin ya buga, in dai da maciji a wajen, to ya zo. Haka na dinga ɗaukan macizan nan ina zuba a cikin jakata, dan bayan na gama kama da muka ƙirga, sai da na ƙirga maciji 15.
Manya manya.
Manya manya, don kowanne a ciki ya kere na tsayi, kuma ba maciji ba ne irin ƙananan macizai, maciji ne daga jajaye sai baƙaƙe. Tunda shi ja shine ake ce mai kububuwa.
Na'am.
Ake ce mai gansheƙa. Kuma akwai baƙin maciji wanda muke ce mai kwakiya.
Na'am.
To wannan su ne wanda na kama a wajen nan.
To in da ka kama, ya kai da su?
Wannan maciji da na kama, akwai mutane waɗanda su suke neman sa ma. Tunda za a zo har gida a same mu a ce mana ana son maciji. Idan ka ce min kana son maciji, to zan ma alƙawarin zan je in kamo. Idan na je na kamo kuma ka zo sai in baka.
Wani abu suke da shi?
Akwai masu kiwon sa.
Maciji?
Macijin. Ai ana kiwon sa.
Kamar ya kiwo maciji?
Ba ana kiwon kaza ba?
Eh.
To shi ma haka ake kiwon sa.
To magani kake da shi in za ka yi ko dai abin yake?
Allah taimaki barde. Ai ko kai yanzu in ka ce za ka yi kiwon maciji, ai za ka yi.
Yo ai alga ta malam, ka ce fa shi maciji sai kai masa wani abu.
To ai in har kiwon nasa za ka yi, akwai magani wanda nake gaya maka, idan aka buɗe bakinsa za a zuba mai maganin.
yadda
Idan aka zuba mai maganin, sai ka ajiye, sai ya amayar da wannan dafin nashi.
Na'am.
Idan ya amayar da wannan dafin nashi kuma sai a cire mai haƙora.
To kuma idan bayan an cire wannan ɗin ba zai dawo ba?
Haƙori zai dawo, amma dafi ya gama.
To.
Haƙori zai dawo, amma dafin ya riga ya gama. To kaga shine wannan mutum sai ya kiwonsa. Ko da ba wai fata ake ba, ya kuskure ya ciji mutum, to babu dafi.
To.
Babu dafi. To haka wannan macizai na zubo su a cikin jakata tun da garin Abuja, bayan mun gama wannan yawo na zo da su gida. Kaji yadda muka yi a wannan jeji na Gaube, kuma kan ma in dawo gida da dare yayi, sai da muka ɗaura fitila muka shiga cikin daji. Muka shiga cikin daji, shi karnuka suna bin sa, ni kuma ga bindiga ta.
Kai da mun baka kiwon kare.
Ni bana kiwon kare, amma duk inda masu kare za su taka ƙafarsu, to ni ma zan taka. Idan an kora abu ya hau sama, za a ce ina mai bindiga.
To bayan tun da daren kuka shiga wajen macizan nan.
Da rana, da yamma ne.
Da yamma.
Wajen su ƙwarai da gaske.
Da dare ba abin da kuka yi?
Da daddare mun ɗaura fitila. Da muka ɗaura fitila, shi karnuka suna bin sa, ni kuma ga bindiga ta aka faɗa.
To amma ba neman maciji kuka tafi da daddare ba?
A'a. Ba neman maciji muka tafi ba. Ai shi neman maciji da yamma muka je. Amma har muka ɗaura fitila, noman zomo za mu je, in ba zomo ba to mazo. Kuma abin da Allah ya haɗa mu da shi, shi ma in Allah da kwanansa zai ƙare.
Na'am. Kamar ya idan Allah ya haɗa ku da shi kwanan
Wannan shi. To yanzu misali mun shiga daji mun tafi neman zomo, sai muka ga mazo. Ai ba za mu bar shi ba.
Haka ne.
In muka ga gada ba za mu bata ba.
Haka ne.
Ai shi isa shi dajin da kake gani, idan har kai tsaraka ka shiga daji, to ita fa wannan tsaraka fa ba wai iya zoman za ta kira maka ba.
To.
Ba wai iya zoman za ta kira maka ba, hatta gada za ta kira ma gada.
To ita shi mazo da shi da gada da barewa, su ba wata illa da suke wa mutum ne?
Mazo yana da illa, saboda abin da ya sa na ce yana illa, mazo yana da ƙaho kamar rago.
Na'am.
Yana da ƙaho kamar rago, dan koya ya soki mutum zai iya mai illa. Sai dai Tunku yake, yadda ka ga da ɗabi'ar rago haka yake, dan in ya girma shi ma faɗa yake kamar rago.
Da haka tunku yake kenan. To.
Amma duk mutumin da ya san shi mai shiga daji ne, to a cikin biyu dole ne ka riƙe maganin haƙori Da maganin ƙaho. Saboda irin wannan akwai naman da zaka sa bindiga ma ka harbe shi bai harbu ba kuma ya taso ya yi kanka. To kaga idan kana da wannan, to ka nemi garkuwa ce a tare da kai. In suka kai ƙaho ba zai fasa ka ba, in haƙori ya sa haƙorin sai dai ya goga ma yawu. Allah ya riga ya tsare ka.
To wannan shine da abin da ya faru a wannan daji Na Gawabe ko?
Wannan shine abin da ya faru a nan na Gaube. Eh.
To banda nan ba wani waje da kuka matsa?
To banda nan mun yi wata farauta a wani jeji da ake cewa Fafe. Shi ma a cikin garin Abuja yake. Akwai wani aboki na, Allah ji kansa, Allah ya mai rasuwa. To shi yana da wata karya, karyan nan ana ce mata ɓauna. Wannan mun tafi wannan farauta da ni da shi muka tafi, muka je muka haɗu da mutanenmu na can. Muka shiga wannan daji. Da muka shiga wannan daji, shi maharbi da kake ganin sa barde, maharbi wajen nama ba da tausayi, ba da imani.
A'a. Ya ba da tausayi.
Abin da na san ce ba tausayi, ai gada in tana yawo da yarta ba zai tausaya yan nan ba, wuta zai bata.
Eh. To ai daman ina ruwanka da wannan.
Ka gani?
Amma dai akwai lokacin da ka gamu da wata budurnya da ya sai hankalinka ya tashi.
Haka ne. Eh to, Wannan hankali ya tashi saboda wannan biranya ita wannan afafe ne. Mun je muna farauta, muna farauta, sai aka kore ta. Da aka kore ta sai ta hau sama. Tana hawa sama mutane aka dinga baushe baushe baushe. Sai na taso. Ina zuwa sai aka ce biri ne gashi a sama. Ina ɗaga kaina sai na ganta biranya ce mace, ga ɗanta a gaba. Ga ɗanta a gaba.
Yana liƙe a jikinta.
Eh, yana liƙe a jikinta, sai dai waigo haka ya kalle mu. Mutane gaba ɗaya an kewaye bishiyar. Kawai sai na ɗaga bindiga. Ina ɗaga bindiga na nuna zan harbi wannan biranya. He wannan matar ita uwarsa he take kama nononta haka take nuna mutane shayarwa.
Ita wannan birinya. Ta matsa nonon.
Ta matsa ga ruwan a hannunta ta nuno wa mutane.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To wannan abu shine he ya bani tausayi. Amma duk da haka sai na ce to tunda na nuna bindigar nan ba zan ce in sauke bindigar ƙasa ba, saboda kan mutane su ce me isa ban harbe ta ba.
Eh.
He ne harbi wanda tare da wannan harbin na san ba ita zan samu ba.
Kai ka harbi wani waje daban.
Na saman na harba, amma ita bindiga da kake ganta idan baka auna abu ba, koya ka harba in dai ba shi ka nuna ba, to ba za ka same shi ba. Ba wai ƙara bace take jefo da abu, he dole sai wannan dalmar ta taɓa abu. To wannan harbin da wannan biranya ta ji ƙarar dalmar ta wuce ta gefenta, kawai sai ta taho ta faɗo ƙasa.
To. To sai ta sumɓulo da kan bishiya.
Da kan bishiyar ta faɗo. Tana da ɗan nan.
Da wannan ɗan nata.
To faɗowar da ta yi, wannan ɗan kawai sai faɗi, sai ya faɗo. Yana faɗowa wannan karya ta marigayi kawai ta cafi wannan ɗan. Tana cafar wannan ɗan, wannan biranyar da ta ga ɗan ya yi ƙara har ta gudu, kawai sai ta yo kwana.
Ta dawo.
Ta dawo. Tana dawowa ta kama wannan kare ta dunƙule hannu ta yi mata dundu. Karyan nan ta ji an dake ta, sai ta saki wannan ɗan. Baranyar nan ta sa hannu ta ɗauki wannan ɗan nata ta cikin daji a guje.
Na'am. Sai ta tsira.
Ta tsira. Ba a kashe ta.
Eh.
Mutane da dama ba ni kaɗai ba, kowa wannan abin ya ba su mamaki. To amma ni mamakin da nai da wai har take kama a nonon take nuna mana shayarwa take. To wannan abu shine ya ban tausayi har ya sa ban harbe ta ba. Amma in ba dan ta yi wannan abun ba, ai aikin gama ya gama.
Na'am.
To ka ji yadda muka yi a wannan gari na wannan Fafe.
Fafe.
Eh.
Na'am. To irin wannan garuruwa dajin jeji ne a cikin Abuja?
Barde jeji ne a cikin Abuja sosai, tunda ka ga mutanenmu na nan arewa.
Domin an ce Abuja gwamnatin tarayya in fadar gwamnatin tarayyar Najeriya ce.
Gaskiya ne.
To kuma ashe har akwai dazukan da za a yi.
Akwai dajika sosai, tunda wani wajen sai ka fita daga cikin Abuja ka shiga cikin ƙauyuka sannan za ka tadda wannan cikin jejin, tunda jeji ne daga nan wanda zai kai ka zuwa wajen Niger ɗin nan, duk suna da jeji.
Na'am. To. Eh.
Kuma nan kan ka ƙarasa cikin Abuja kana zuwa sabuwar Wuse ma, ban in kai yamma gaba ɗaya wajen duk daji ne. Duk irin wannan jejika muna shigarsa mai harbin dare ko muna shigarsa mai harbin rana. Abin da isa yawanci mu da muke da bindiga muke bin masu yawon rana. Muna bin su ne dan mu je mu ga inda makwancin nama yake, ko mu je mu ga inda nama yake shan ruwa.
Saboda haka sai ku leƙen asiri kenan.
Yawwa, wannan kamar leƙen asiri ne namu na masu shiga daji.
Haka ne. Na'am.
To idan muka je muka ga inda nama yake zuwa yake shan ruwa, to mu kuma dare yana yi ko
Wanda su mafarauta ba sa fita da daddare kenan.
Ba sa, mai kare ba zai fita da daddare ba, saboda shi mai kare yana ana yawo ne kana dukan lanho.
Eh. Na'am.
Wannan abu da kake duka ko kake jefa dutse.
Menene lanho?
Lanho kamar duhu.
Na'am.
Waje mai duhu shine muke cewa lanho.
Eh, wato ƴan tsire-tsire kenan.
Akwai yauwa, kamar waje inda kargo ya baje ko sabara, to shine ake cewa lanho.
Mm. Na'am. Wanda wani naman daji zai iya ɓuya a ciki.
Yauwa, amma kamar manyan nama irin su mazo, irin su gada, su sai dai su ga cikin yanga.
To.
Irin ciyayi na za gan sun miƙe sun yi tsayi, to shine muke cewa yanga. To shi wannan babban nama shine zai shiga cikin wannan yanga. To a tsarin mu da muke harkar harbi, idan muka tafiya tare da masu kare, su masu kare za su yi jifa cikin yangar. Idan suka yi jifa, to nama zai fito. Idan nama ya fito, su kuma karnuka za su bi shi. Idan karnuka suka bi shi, za su kashe. Idan kuma kai mai bindiga ka ga nama a kwance, amfanin bindiga kenan, kawai za ka sa bindiga za ka harbe, ko kuma a kori abin da zai hau sama.
Shi daman mafarauci kisa kawai ya sani.
Allah taimaki barde. Kisa kawai ya sani.
Dan kaga lokacin da aka ce wani zaki ya ɓalle a gidan zu, ai kaga abin da mutanen ku suka dinga faɗa cewa to ai ba aikinsu ba ne.
Ina jin kanta. Wannan haka yake.
Su sai dai ku kashe kawai, kuma ba za a so.
Ai mu daman ba wai ka san ita tsarin farauta akwai ɗan tarko,
Mm. Mhm.
akwai kuma wanda yake shi kisa ya sani.
Na'am.
Shi ɗan tarko shine wanda zai je ya kakkafa tarko, naman ya zo ya shiga ciki ya kama shi.
Mhm.
Shine ɗan tarko. Amma mu kuma daman nama ko mun ƙanƙantarsa, mu ba za mu sa mai hannu ba, sai dai mu sa mai bindiga.
Mhm.
Shi maharbi kenan. Ai dama inda a ce wai kira akai a kashe, ai zance ma ba zai nisa ba.
To dai akwai mafarauci na kare.
Gaskiya ne.
Akwai mafaraucin bindiga.
Akwai mafarauci na bindiga.
Akwai mafaraucin kare.
Ɗan tarko, akwai ɗan tarko.
Akwai ɗan tarko.
Wannan haka yake.
To amma yanzu ai babu harbin, babu farautar kwari da baka.
Ai yanzu kibiya ba a harbinta.
Eh. Na'am.
Duk mutane sun koma bindiga.
To.
Sun koma bindiga, wanda shine mafarauta za mu muna tare da su, za mu shiga da su jeji. Idan mun shiga da su jeji, idan an ga abu wanda yake na masu bindiga ne, za a ce ina mai bindiga.
Mm.
Kuma mu tsarinmu na mu maharba abu ne wanda yake cikin tsari.
Na'am.
Yanzu kamar farauta wata ake zuwa kudu, idan kai mai bindiga ka harbi nama, ba wanda zai zo ya sa maka hannu. Ba wanda zai zo ya sa maka hannu.
In dai da bindiga ka harba.
In dai da bindiga ne, ba wanda zai zo ya sa maka hannu, sakamakon a ce farauta wata za a yi gangan ko a kashe nama a je a yi wawa.
Na'am. To.
To shi mai kare ba a, shi mai bindiga ba a masa wawa.
Na'am.
Sai dai mai karen ne ma zai taya ka ma ya zo ya yanka maka, ya ɗoro maka taho, amma ba za a yi maka wawa ba. To ka ji bambancin farauta ta bindiga da wata ake ta kare.
Mhm.
Amma da dama mutanenmu mu muna haɗa biyu, kana da karen kuma kana da bindiga, wanda in ka harba abu in bai harbu ba, shi wannan kare zai bi shi zai ƙarasa maka shi.
Mm. Mm. To.
Kuma amma ina gaya maka cewa shi fa daji fa da kake ganin sa barde, ba a shiga daji dole ne sai an kintsa, sai an shirya sannan za a shiga daji.
Mm. To wane kintsi za ka yi? Ga dai bindigarka, ga karenka, ko?
To.
Ga abubuwa na wannan, to wane shiri kuma kake da?
To ai halittar Allah tana da yawa.
Mhm.
Shi wannan daji da zaka shiga, ai akwai abubuwan da suke a ɓoye wanda kai idonka ba zai nuna maka su ba. Kuma wanda mu masu shiga daji mun san da wannan za su iya cutar da mu ko
Kana nufin aljanu ko kuwa?
Su mana.
To.
Amma mu mun san duk mutumin da zai ɗaura kayansa ya je ya shiga daji, wankan da muke yi a jikinmu, aljanin ma idan ya ganka zai ƙara gaba.
Mm. Mm.
Dan akwai wankan da in ka yi shi ka zo ka zauna a waje inda aljanu a wajen sun bar wajen har abada ba su dawo wajen ba. Saboda su wannan warin maganin da suka ji a jikinka ba za su raɓo inda kake ba.
Mhm. Wato abun a ƙaurin maganin kawai.
Yauwa, ƙaurin maganin kawai.
Eh.
Saboda ai kamar daji, ai akwai dabbar da a daji idan ta ji warin mutum za ta gudu. Yanzu kaga yanzu kamar gada, idan ka shiga cikin daji, idan ta ji warin mutum ya taka waje, tana shin ta ji warin mutum, ta san mutum ya biyo wannan wajen, za ta ƙara gaba.
Mm.
To sai ta gudu.
Sai ta gudu.
Na'am.
To kaga shi ma wannan akwai abin da muke samu mu yi wanka da shi. Idan muka yi wankan to zai ɗauke warin mu. Kowace dabba ta shinshina ba za ta ji warin mutum ba.
Ashe abin ma hikima ce.
To ai shi yasa nake gaya bar da shi daji ba a shigan sa don wasa. Dole ne daji sai an kintsa ake shigar sa.
Wato su wa'annan ba'arin wa'annan dabbobi suna jin ƙanshin mutum.
Suna jin ƙanshin mutum.
To.
Suna jin ƙanshin mutum kamar mu ne kamar ni ne da maciji yanzu. Yanzu idan da maciji a rami, idan na je na ebi ƙasar wajen na shinshina, zan ce ma da maciji a ramin.
Kuma an bincika za a samu.
Kuma an bincika an samu.
To amma shi maciji bai san warin mutum ba.
Shi maciji bai san warin mutum ba.
To me ya sani?
Shi abin da ya sani yana da jin motsi.
To.
Ko ya ka taka abu to zai san mutum ya taho wajen. Yana da kaifin ji shi maciji.
To shi ai maciji bai cika rigima da mutane ba.
Maciji ba yana rigima da mutane.
To kamar ya rigima da mutane?
Rigima da mutane, maciji idan ya ƙasaita zai zo kan hanya, zai iya zuwa ya raɓe a kan hanya. Duk mutumin da ya zo shi ba da ka taho zai bi ka ba, zai fito ya nuna, sai ka gan shi ƙiri-ƙiri. Sai ka gan shi ƙiri-ƙiri sannan ya nuna faɗa za a yi da shi. Faɗan da za a yi da shi.
Ai kaga kai ka tsokane shi kenan.
To yanzu misali barde, ai ka ce ne baya faɗa. Ne nake nuna ma ai zai zo kan hanya ya tsaya. Akwai macizan da suke zuwa hanya su tara hanya, wanda idan mutum ya zo su rarake shi a guje. Akwai kuma wanda idan misalin macizai ne wanda suke aure mace da namiji, aka kashe matar. To zai iya zuwa kan hanya ya tsaya, duk inda ya ga mutum to mutum sai dai taka da kafarsa.
Tunda bai san waye ya
Tunda bai san waye ya masa wannan ba.
To ai an ce a cikin idan hoton idon mutum, irin shi maciji.
Ina jin ka.
An ce idan an duba haka za su ga macijin da ya musu wani abu, ko da an kashe macijin. In an duba, in macijin ya zo duba ƙwayar idonsa, sai ya gane wanda ya taɓa macijin.
To ka san shi harkan maciji kowa da yanayin irin iliminsa akan maciji. Ni dai da yake ni ba zurfi ne da ɓangaren ba. Na yi zurfin zan kai wajen shekara dai kusan 20 da wani abu ina ɗan kama macijin.
Na'am.
To amma akwai wannan tun kan haifan ma suna yi. Amma ni ban san wannan yanayin da yake yi ba. Amma ni dai na san maciji yana da kaifin ji. Yana da kaifin ji. Dan maciji ko da kana da maganinsa, ko da kana da maganinsa, wani idan ka tunkare shi tsayawa zai za ku yi faɗa da shi. Dan na sha bin maciji zan kama shi, idan ya ga zan kama shi kawai zai tsaya. Kuma idan ya tsaya ɗin waigowa zai juyo kawai.
Ya, wato rigima zai
Eh, rigima zai. Waigowa zai juyo kawai ya kama yin wannan tsartuwar. In ya kama yin wannan, duk lokacin da na bi maciji zan kama shi, in ya kama wannan tsartuwar to ni tsayawa nake. Tsayawa nake, yana nesa ina nesa, sai ya gama tsartuwar sannan ni kuma zan je in sa hannu in kama shi. Amma in yana tsartuwa bana bin san kama, sai na tsaya ya game min wannan tsartuwar tayi sannan in bisa.
Ai ka ce hatta da ka taɓa yi.
A tsartuwar maciji ai ni ba ma sau ɗaya ba. Na duk mutum ma'abocin kan maciji zaka iya leƙa rami kawai yau ma tsartuwar, ko idonka ko bakinka.
To shi tsartuwa ba akwai illa take wa mutum ba?
Tana illa. Ai ta tsartuwar maciji barje ba abin da ya kai ta illa, dan ba mutum ba ko kare ta yawa kashe mai ido take.
Kai kuma gashi Allah ya kare ka.
Gani ai ni na gaya ma, ai mutum ya kiyaye wanda Allah ya tsare kawai. Idan Allah ya tsare ka shikenan. Tsartuwa dai ta maciji, tsartuwa dai maciji yayi ba adadi, amma cizo ne yau shekara 20 da wani abu ina kama bai taɓa buɗe baki ya cijen ba.
Ai ne da kai.
Kai ai kake ku kuke mun barde.
Ah.
To laƙani muna da shi na maciji, Allah ya hore mana. Magana ta gaskiya. Dan shi miji da kake ganin sa in Allah
To aka ce wai idan ka samu ɗan garwashi da ƙwansan auduga, idan ka gasa ka ci wannan, wato an ce sai ka shekara maciji bai taɓa ka ba.
Wannan haka yake.
Gaskiya ne?
Wannan haka yake barde.
Kowane irin maciji?
Wannan haka yake. Amma maciji ina gaya ma barde, maganin maciji daban, maganin kasa daban. Amma in dai maciji ne, auduga, 'ya'yan auduga yana maganin maciji. Wannan haka yake. Dan akwai maganin macijin da yake ma shi idan ya huce ma in ka tsallaka ma hucewar da ya can inda yake zai kama ciwon ciki ya mutu.
Idan ka jansa.
Eh, in ka tsallaka jan, to shi kuma inda yake zai kama ciwon ciki ya mutu.
Eh.
Shi maganin maciji ya ƙunshi iri-iri.
Subhanallahi.
Akwai wanda in zaka wuce kawai zaka ji ya kama kuka, ya ji warinka zai kama kuka, kai kuma ka tabbatar to wannan kukan kukan maciji ne. Ka san kukan maciji irin kukan ɓera ne.
Mm, haka tsi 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 haka ne.
Yawwa. To in dai kawai zaka wuce ka ji yana wannan kukan, to akwai maciji a wajen, warinka da ya ji kai na mai kama shi ya yasa yake wannan kukan. To wannan shine.
To Baushe,
Allah ya taimaki Barde.
mun ji irin yadda ka ɗan faɗa jeji, dan ɗan faɗa aka yi.
Haka ne. Gaskiya ne.
Duk inda muka kewa muka kewa sai ka kuma zaci maciji.
Gaskiya ne.
To banda shi maciji babu wani ƙwari ko ƙwaro na daji wanda ka san shi mai hatsabibanci?
To masu hatsabibanci, akwai ƙwari masu hatsabibanci.
Mhm.
Dan ni lokacin da na fara shiga daji nake bin iyayen gidana maharba. Duk wani ƙwaro da na sani shu'umi ne ina tambayar soyayya ƙwaro kaza yake. Dan kaga wannan abar beguwa ai shu'uma ce.
Beguwa?
Beguwa mai ƙaya ai shu'uma ce.
Mai ƙayan nan. Eh. To.
Saboda akwai mai gidana wanda nake tambayarsa akan na ji an ce beguwa tana harbin ƙaya, kuma na ji an ce beguwa tana da ƙwanƙwama, ya ce wannan haka yake. Shi nake bani labarin beguwa, ya ce akwai lokacin da mai gidansu yana harbin kibiya a cikin daji, kawai sai ya ga beguwa.
Mm. Mm.
Da ya ga wannan beguwa kawai ya sa kibiya, kawai sai ya harbi wannan beguwa. Da ya harbi wannan beguwa to da daddare ne wannan beguwa sai ta gudu da wannan kibiyar a jikinta.
Mm. Mm.
Shi kuma da ya tashi a cikin daren sai ya dinga bin wannan sahun jini, ya dinga bin wannan sahun jini kawai.
Tunda jini dole zai dinga ɗiga.
Yawwa, da ya dinga bin wannan sawun jinin sai ya ga jinin ya shiga cikin kogon kuka.
Mm.
Da ya ga jinin ya shiga kogon kuka kawai sai ya ajiye bakansa, kawai shi ya sa kansa ciki, kawai shi ya shiga cikin kogon kuka.
Mm.
Yana shiga wannan kogon kukar, maimakon ya gan shi a cikin kogo kawai sai kansa ya juye, sai ya gan shi a cikin riga Fulani.
Maimakon kogon kuka.
Eh, sai ya gan shi ku a cikin riga Fulani. Da ya gan shi a cikin riga Fulani, duk da haka saboda jarumta irin ta maharban bai tsorata ba.
Mm. Mm.
Kawai sai ya dinga bi, ya shiga nan ya shiga nan, kawai sai ya ga wata mata a cikin rigar tana girki.
Mhm.
Sai ya tafi wajen mata ya ce salamu alaikum, sai ta amsa mai sallama. Tana amsa mai sallama ta ce kai ko bawan Allah me ya kawo ka nan? Sai ya ce mata ni batan kai ne.
Mm.
Batan kai kai ya ce eh. Ya ce to kaga ɗazu saurayin gidan nan ya shigo an harbe shi da kibiya yana nan a kwance.
Mm.
Ya ce to mu je in gan shi. Ta sako shi a gaba duk a cikin kogon, yana zuwa kawai ta buɗe ɗaki na kamar irin ɗakin na ƙauye kamar rumbu.
Eh, eh.
Kawai sai ga saurayi, ƙaton saurayi, gaba ɗaya fuskarsa duk gashi, ga kuma sawun kibiyar, ga kibiyar a nan ɗinsa. Yana ga kibiyar a jiki, ga raunin a jiki, yana ta nishi, yana ta nishi, yana ta nishi.
Ga taban. Ko raunin kai, eh.
Kawai da ya leƙa ya ga wannan sai ce Allah ya sauƙe, Allah ya sauƙe. Kawai sai ya juyo, sai ce da ita matar nuna min hanya in fita. Ya ce ta bi ta nan, bi ta nan. Kawai da ya inda take nuna mai kawai sai gashi ya gan shi a gindin kuka.
Da wani gari wani gidansu ya je.
Wani wani gidan nasu ya je, kawai sai gashi ya fito waje.
Ko daman dai ba beguwa ba ce.
Ai shi ne gama beguwa tana ɗaya daga cikin ita ma hatsabibiya ce.
Ai, mhm. Mhm.
To kaga duk irin wannan muna samun iyayenmu da kakanninmu mu tambaye su abubuwa mai haɗari. To ko da ba fata muke ba irin wannan mu muka haɗu da shi, to da mun tambaya an gaya mana ga abubuwan da za mu idan mun haɗu da irin wannan. Tunda akwai yanayi za ka je ka harbi nama ko ka tafi da wani ya kashe nama, in ya kashe naman wannan nama ya zuba mai yaminsa, mutum ya rikice.
Mhm.
He isa mu a tsarinmu maharba idan ka harbi nama ko kuna tafiya da wani, idan ka ga mutum ya fiye surutu ce ne ya daina magana. Saboda wannan surutun da yake zai iya yiwuwa wannan naman ne ɗan zuba mai a ruwarsa. Yasa za ga duk maharbi baya rabo da afi, baya rabo da bargi saboda irin wannan. Amma duk wannan da kake gani abu ne wanda yake idan abu ya faru. Amma abin da za ka yi a jikinka wanda zai zauna a jikinka shi wanda zai hana ma faruwa abin.
To.
To ka ji yanda abin yake.
To mun ɗan taɓa wannan an ce a sha ruwa a kuma wasa.
Allah ya taimaki ba. Allah ya taimaki Barde.
Ai na tabbata baka kasa zuwa za ka kasa zuwa da ɗan wani abu da za ka nuna wa Masu kallon mu da sauraron mu kan abin da za a yi.
Allah ya taimaki barde. To barde ai.
To, ga farin ƙyalle ko?
Wannan haka yake.
Na'am. Ba ka rabu da ƙulle-ƙulle.
Allah ya taimaki barde.
Wannan abinci ne ko kuma magani ne?
Wannan ƙasa ce barde.
To, ƙasa.
Yashi ne.
To.
Yashi ne na kogi.
Ga shi ka shimfiɗa wannan farin ƙyalle, kuma ga wannan ka ce ƙasa ce ko?
Ƙwarai da gaske.
Ƙwarai kuwa, rairayi ne. A'a. Duk jikinka abubuwa ne fal.
Allah ya ƙara lafiya.
To. Wannan ai turare ne ko?
Turare ne.
To. Masu kallon mu. To.
Allah ya taimaki barde.
Haka ne. Ai ƙwai ne.
Allah ya ƙara lafiya.
Ƙwan kazar gidan gona ne ko? Sai na tuna wani hatsabibanci da kai mana a jihar Nasarawa.
Wannan haka yake.
Lokacin da muka je nunin amfanin gona. To, masu kallon mu, kun ga ƙwayaƙwai. To.
Allah ya taimaki barde.
Masu kallon mu, ga ƙwayaƙwai an fito da shi, ga kuma gwanagwanan madarar Peak. Haka ne ko?
Gaskiya ne.
Madarar gwangwani. To, wannan ai ban taɓa ganin wannan.
Sabuwar madara ce.
To.
Ka ganta. Wannan sabuwar shigowa ce ta yanzu. Wata kawai maimakon wannan sai dai a ɓare ta, ita ce ta shigo kwanan nan.
To.
Ka ganta nan.
Wannan ku gashi kurma ce.
Ka ganta, ka ganta, wannan kurma ce irin tamu, ka ganta? Ka ga yadda ake mata.
To, ka huta ɗauko mukulli ko.
Ka ganta.
To, in ɗan taɓa.
Ɗan taɓa.
To. Ai madara ce wannan.
Madara ce.
Irin wacce ake sa a shayi.
Ƙwarai da gaske.
To.
Allah ya taimaki barde.
Na ɗanɗana ni.
Ka ga wannan kuma? Ka gan shi.
Ƙwai ne.
Ƙwai ne.
A'a. To me hikimar fasa ƙwai haka a To, bara mu tsaya mu ga ikon Allah. To, masu kallon mu da masu sauraron mu, ga shi dai ya ɗebo ƙwayaƙwai har ƙwaya biyar. Sannan ga wata madara ta gwangwani, har ma ya buɗe na ɗan kurɓa na ji. To, sannan kuma ya fasa ƙwan nan guda ɗaya, ya muka ga ɗanyen ƙwai ne a ciki, ya zazzaga akan wannan rairayi na, to gashi nan yana ɗiɗɗiga wannan turare a ciki. To. To ya shafa kuma a hannunsa, ya kuma shafe kansa.
Bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i huwa samiul alim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, la hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Allah ya taimaki barde.
Na'am. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai wake ne. Kai, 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 kai. Masu kallon wannan shiri Da wanda ba za su samu wato gani ba sai dai saurara. To gashi ya ɗauki wannan da dai ya ɗauki ƙwai ya fasa, muka ga cewa ɗanyen ƙwai ne. To ya sake ɗaukar wani kuma gashi shi kuma wake ne kawai a ciki. Dan to.
La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
To kuma ga gero. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai wannan al'amari naku ya yake ne? Kafin ka buga da Allah.
Allah ya taimaki Barde.
Dan na tabbata dai wani amfanin gona zai fito ko? Dan ka taɓa wani irin wannan a jihar Nasarawa da muka je abun nan.
Allah ya taimaki Allah ya taimaki
Gashi an fasa ya zama wake, an samu wake a cikin wannan kwan. Wannan kuma gashi gero, wannan ma wani abu za a gani kenan.
Bismillah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alkama. Alkama.
Allah ya taimaki Barde.
To.
Ai banza ba ta kai zomo kasuwa Barde.
Ƙwarai kuwa. To. Wannan ko menene?
Wannan dawa ce.
Dawa. To masu kallon mu, kun ga wani abu mamaki. An fasa ƙwai, gashi sai mu ga cewa ruwan ƙwai ne irin wanda ake soya a wainar ƙwai. Kuma da sake fasa sai ya zama da cewa wake aka samu babu da shi ko ɗaya ciki. Da aka sake fasa wani sai ya zama da cewa wake gero aka fito da shi. Da aka sake buga wani a goshinsa ke buga haka, sai ya zama da cewa an samu alkama. Nan kuma a ƙarshe sai aka samu dawa. Ya kamata mu nuna wa su masu kallon mu, masu kyamara, ku haska mana sosai ya ga abin da ake ciki. To nan dai wato alkama ce ko? To wancan wake, wake, sai kuma alkama ko? Alkama. To ba wani ƙarin bayani da zaka yi wa masu kallon mu akan wannan?
Ga madara kuma Barde.
A'a, wannan ai bamu gama wancan abun alajabi ba.
Allah ya taimaki Barde.
Ba wani ƙarin bayani da zaka yi?
Wannan Muna yin wannan ne idan gangamin wasa ya tashi.
Na'am. Na'am.
Duk wannan abin da kaga an yi shi, to idan wasan ya tashi za a iya ɗaukan sa a shuka shi. Idan kuma aka shuka shi nan take zai fito.
Yanzu a shuka waken.
A shuka shi Ko alkamar.
ko alkamar. Ko geron.
Ko geron. Kuma ya fito nan take, kuma kana tsaye zai dinga girma ya kai kuma a yanke shi.
To ya kamata mu wari wani lokaci musamman kai mana wannan.
Wannan haka yake Barde.
Yanzu sai a shuka.
Sai a shuka shi kuma ya fito.
Ko da a nan studio sai a
Ko da a nan daga an ebo an sami yashin an zuba ruwa, za a ɗauka a shuka shi, a yi addu'ar kuma abin ya fito har ya yadda ake so.
Sai a yanke kawai a tafi da shi.
Sai a yanke a tafi da shi.
To wannan al'amarin naku da ban mamaki. To mun ji wannan, kuma gashi ka taho mana da wannan madara.
Gaskiya ne.
Mai daɗi.
Gaskiya ne.
Ka san
Ai bari in ƙara ma wata ma.
Na'am.
Tunda ka sha waccan. Wannan ban sani ko ba za ka iya shan ta ba.
A'a. To ai jini ce wannan. A'a, ba zan sha wannan ba. A'a. Ai na ɗauka duk madara ce. Inna lillahi wa inna ilaihi Wannan dai ga sha na ɗanɗana, bara ma saki.
Allah taimaki Barde. To ai ka haɗa da wannan ɗin.
A'a, wannan kan yafi ƙarfi na. Ai jini ne wannan.
Allah taimaki Barde. In kuma ba za ka haɗa da wannan ba sai a baka wata.
To me? To. To. Ko ka bata maganin ƙarfi ne?
Madara ta gudu.
Yo ai suma ce. Ta ina kuka sa wannan? Ko kuma madara ce ta?
To ai wannan.
Eh. Kan gani?
Gashi.
Ba madarar. Ba jinin.
Ba jinin.
Sai kuma Gashi ko kusuma ko?
sai gashi. Sai suma.
To in ga kayanka. Nan Allah ya kiyaye mu.
Allah ya taimaki Barde.
Nan ga jini. Ko? Nan ga madara, nan ga, to dai na rasa abin da zan faɗa.
Allah ya taimaki Barde.
Amma dai ya isa ko wannan ma madara ce shi.
To.
Ko?
Gashi nan dai. Allah ya taimaki Barde. Wannan sai a ban ma ita in ka je gida ka sha shayi.
Ayo kada in je in buɗe kuma ga wani shi. Eh?
Wannan dai ka sha shayi in ka je gida.
Kada fa in ga wani abu.
Ba abin da za gani, ai mu muka ce ka ɗauka.
To shikenan.
Allah ya taimaki Barde.
Masu kallon mu, kuna ganin mu dai da Baushe.
Allah ya taimaki Barde.
Baushen nan maharbi ne. Baushen nan mafarauci ne. Mai kama macizai ne. Mahauci ne. Gashi nan dai, wai kai da Allah wannan abubuwan duk gadan su kai?
Ni fawa ita na gada. Kuma fawa na
Dan na san mai gidanku babanka.
Gaskiya ne.
A nan jikin Gawuna Primary School ko?
Wannan haka yake.
Ƙofar gidan Hari.
Wannan haka yake.
Wajen gidan wace bana san tana duniya yanzu. Habiba miya kuka ko ba Hadeja.
Gaskiya ne.
Wajen nan ko?
Gaskiya ne. To ɓangaren Yawwa, ɓangaren mahaifina.
Can gidan sha. Na'am.
Shi na gaji fawa.
Na'am.
Ɓangaren mahaifina. Ɓangaren mahaifiyata. Mahaifiyata 'yar cikin brigade ce, an haife ta a nan Gama.
To fa in kun ce brigade.
To, 'yar cikin Gama ce.
Yawwa.
Kuma kakana shi wanda ya fi mahaifiyata, shi malami ne, shi ne kakana. An yana nan.
Babanka mahauci ne.
Mahauci.
Ko?
Eh.
Babanka kuma 'Yar malamai 'Yar manoma.
'Yar malamai ce. kuma 'yar manoma ce. Wannan haka yake.
Ka san ka yi min ka tuna min wani dattijo mutumi na.
Gaskiya ne.
Wajen shekara sama da 40 rabona da shi.
Marigayi Mai Garma.
Mai Garma fa.
Wannan haka yake.
Wannan bawan Allah ya nuna mun ƙauna.
Wannan haka yake.
Lokacin gidansa a cikin jeji yake danga kara.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu har yanzu wajen haka yake ba?
Ai yanzu wajen ya zama gari. Yanzu wajen ya zama gari, ko ina cikin shingen nan yanzu ko ina gidaje ne.
Inna lillahi wa inna
Waje ya zama gari. To don haka ni harka harbi ba gada ne ba.
To.
Fawa ita na gada.
Ya ce da za ka je
Yau. Ra'ayi ne kuma da abu ne wanda yake shiga rai.
Ka ji fa wani ɗan uwanka yana wa Allah ya wanda ya koya masa.
Eh, to ai wannan wahala ya ji, mu ko ita wahala ta daji mun riga mun saba. Mun riga mun saba, za mu je daji mu ji wahalar, mu ji wahalar, kuma sati mai zuwa ko da rance sai mun koma. Nan nake baka labarin mutum ne zai sai akuya da damuna ya ɗaure, in rani ya siyar ya ajiye kuɗin saboda zai farauta.
To.
Allah taimake.
To har yanzu dai ina da tambaya.
To Allah taimake.
Yadda ake wannan gwangwanin madara ne. Kuma gashi a gabana ka buɗe shi kamar da ka buɗe wannan madara.
Gaskiya ne.
Kuma gashi sai jini ya fito.
To wannan ayyuka ne wanda yake irin namu. Wanda in aka ga to yanzu wannan ayyuka ne wanda ke irin namu, wanda akwai abin da za mu yi, za mu janye madarar, madarar ta ɓace kuma mu tura mata jinin.
To kai tsiyar irin wannan abubuwan da Eh. To wato sai a nemi madara.
A nemi madara a rasa, a ce jini ake so kuma a gani a cikin madarar.
Gashi kuma su ma ta mutu.
Ga su Masuma.
To Allah dai kiyaye.
Allah taimaki Barde.
Alhamdulillah. Kuma duk abun ku malam kullum na dan taba ka na ga irin wannan dan abun nan ne ma dinga burgewa ka dan ballakanin nan.
Barde ai ba abu
Ni da masu kallon mu da masu sauraron mu watakila za su sai su tsinci dami a kala.
To ba komai, za a bayar.
Ai kaji tun yaushe kake gamu?
Za a bayar. Ba nan na ce na in fara baka maganin rahin tsoro ba.
Domin wannan rashin tsoro ai sai ka fara abun nan tukuna na tsumu, to sai in ce in samu rashin, sai kuma rashin tsoron.
To shikenan Barde. Ba komai, za a baka.
Wannan fa kada in tafi da shi ba in gama madara bace.
Madara ce Barde.
To shikenan.
Ai ba a ce ta koma jinin ba.
To shikenan. To yanzu me aka yi ka maida ƙwan nan ya koma wake, ya koma gero, ya koma alkama, ya koma dawa?
To ai abu ne wanda yake sirri ne a cikin cikinmu. Shi ma kamar yadda ne ma bayanin wannan abu ne in aka ce ya koma ɗin zai koma, haka shi ma ƙwan ake so muka ce ga abin da muke so ya koma cikin ƙwan.
Kuma ka ce in an ga dama sai a shuka.
In an ga dama za a tara yashi a ɗauko kuma a shuka, kuma nan take ya fito.
A take a wajen ya fito.
A take a wajen zai fito, kamar yanzu waken nan shine za a iya shuka shi, aka shuka shi zai fito ya yi yaɗo kuma ya ƴaƴa ya tsinke ƴaƴansa.
To gaskiya zan gayyace ka.
Allah taimaki Barde.
Zan gayyace ka ka zo ka nuna wa'annan wato masu kallon ɗimbin miliyoyin mana masu kallon, ka san wannan ita wannan tasha ta ARTV mai asin da asin ana ganin ta ko ina a duniya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ko ina.
Gaskiya ne.
Anya ba ku mutane za su zo su dame ka ba su ce sai sun ƙure ka in kai wannan abu.
Allah ya taimaki Barde. To Barde, ai ku kuka ce mai komai ba komai. Ai ku kuka ce mai komai ba komai Barde.
Dama haka na ganka. Haka na ganka.
A'a, ku kuka ce mai komai ba komai.
To bara mu haje wannan.
Allah ya taimaki Barde.
Mu koma jeji.
Gaskiya ne.
Mun ɗan taɓa wannan kuma na tabbata mutane sun ji daɗin yadda suka ga waɗannan abubuwa, wanda komai abu wai ba za ku nuna wa mutane ga ainihin dabara ce, in ma magani ne ka ɗan bayar, ba yadda za a yi a san wannan abu. To saboda haka ajiye sai mu koma daji.
Gaskiya ne.
Ko?
Gaskiya ne.
To a cikin ka gaya mana cewa ita beguwa hatsabibiya ce.
Gaskiya ne wannan.
To an ce ita beguwa in ta yi yunƙura sai ta harba kibiyar nan ta jikinta.
Allah taimaki Barde. Eh, wannan harbin kibiya da take a cikin ƙayoyinta akwai wadda idan ƙayar ta mutu shine wadda idan ta yi girgiza mutane take faɗuwa, amma ba harbowa take ba.
To.
Idan ƙayar ce ta mutu a jikinta, inda in ta yi girgizan nan kamar dabba ce wata idan ta yi girgiza za gashi yana zuba. To ita ma haka ne in ta yi wannan girgiza, amma ba wai dan mutum ya zo inda take ba a ce za ta harbo shi.
To. To.
Idan ƙayar ce ta mutu a jikinta in ta girgizar za a ƙayar tana faɗuwa, to shine mutane suke cewa harbowa take.
Ba cillawa take ba.
Ba cilla take ba.
To.
Idan gindin ƙayan ne ya mutu a jikinta shine in ta yi wannan girgiza irin gyaran gashi, shine mutane su ga abar tana faɗuwa, sai a ce tana harbowa. Ita beguwa.
To Ita beguwa banda ba wani abu da ɗan adam yake da ita?
Ana ci.
Banda ci.
Banda ci ana magani da ita.
Kamar me? Kamar ya magani?
Maganinnika da dama. Dan
Farko dai in an kama ta yanka ta ake.
Za a yanka ta, fatar ta za mu ɗauka. Mai magani da fatar, mu ɗau ƙayar. Za a ga mata ma har tsifar kai suna yi da ƙayar.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Ka gani? Kuma muna iban kitsanta, muna ɗaukan idanta, muna ɗaukan zuciyarta, muna ɗaukan tafin sawunta.
Inda ta taka.
Inda ta taka, shi ƙafar inda take takawar muna ɗaukan wannan. Saboda muna haɗa wani abu da ake cewa saboda sanda, idan mu da za mu harbi nama, idan muka akwai abin da muke haɗawa da wannan tafin sawun. To duk abin da za mu harbe shi idan muna tafiya shi kuma ba zai ji motsin mu ba.
To.
Ba zai ji motsin mu ba.
Don haka dai ana laƙanƙuna da shi.
Ana yin laƙanƙuna da ita da dama. Ai kamar kura ce da ake cewa komai jikinta kuɗi ne.
A ai ni shaida ne.
Komai jikinta kuɗi ne.
Wato wani mutum ne ya biyo ta kaina wai yana son a samu masa kura. Na ya same su aka ce miliyan 1. Na ce kurar eh. Ne ya ce kaga wallahi ko titin kuma ba zan baka ba, sai dai shi wanda ya sai kurar ya baka wani abu.
Ai kura
Shi ne na samu na jalli. Yake cewa to ai wai mamaki na bashi. Komai ashe nata kuɗi ne.
Komai nata kuɗi ne.
Kashinta.
Kashinta kuɗi ne. Gashinta kuɗi ne. Fatarta kuɗi ne. Kashin tumbinta ma kuɗi ne.
Na'am.
Dan ita kura da kake gani a yanzu a kashe kura ba kowa ne isa ya feɗe ta ba.
Saboda me?
Saboda ƙwanƙwamanta.
To ba ya riga ta mutu ba?
Ai ko da ta mutu, idan aka fasa cikin ta, wannan warin tumbin, idan mutum ba shi da cikakken wanka, ba shi da cikakken wanka, idan ya shaƙi wannan, wallahi sai an ɗaɗɗaure mutum. Ko ba a ɗaure shi a wajen ba, wallahi in ya je gida ya dinga ihu kenan. Wannan zafin cikin nata na wannan warin tumbin, idan mutum ya shaƙe shi. Ai kura shi uma ce. Kuma kura Allah ya mata baiwa, duk zurfin ruwa kura in ta shige shi, he ta dira, he ta sa kafarta a dandariyar ƙasa sannan za ta kama tafiya.
Ban gane ba.
Kare ba yana shiga ruwa ba?
Eh.
In ya shiga ruwa ai nan kake gani a sama.
Eh, kansa ba, eh.
To ita kura tana shiga har can ƙasar ruwa.
To ya za ta yi numfashi?
Ya ce numfashi?
Sai ya ta nutse a ƙasa.
Sai ta nutse a ƙasa Komai zurfi kuma ta tafiya.
komai zurfi.
Allah ya mata wannan baiwar.
A ƙarƙashin ruwan ke nake tafiya.
A ƙasar ruwa za ta yi tafiya. Allah ya mata wannan baiwa, tana shigiya ruwa ta tafiya a ƙasa. Ita kura.
To. Allah da iko yake. To yanzu
Allah ya taimaki Barde.
Ni ma ana ce min kurege.
Gaskiya ne.
Wai shi ma yana don kwankwamai. Har ma ana can an kama sai an zuge jelarsa. Ya me gaskiya al'amari?
Allah ya taimaki Barde. To, shi kurege abu ne wanda yake ba wani ban abu ba ne, abu ne wanda yake ɗan ƙarami. Kuma yana da kyau inda ka san bodari. To shi Allah ya ba shi wata baiwa ta ƙwanƙwamai, in dai zai ciji mutum, in dai zai ciji mutum, to zai zuba mai wannan yamin.
To.
Mutum zai kama ya shiriri cewa a cikin jeji, ya isa in dai muka kashe kurege, kan ka sa ya a jakakkama akwai jelarsa da yake bazar-bazar take. Za a kama jelar, za a zage ta, a zub da wannan gashin. To wannan gashin idan aka zubar, kamar an zub da wannan abubuwan nashi ne.
Kwankwamansa an cire.
Kwankwamansa an cire su. To sai ka sa shi a cikin jakarka, ko ina ka tafi da shi ba wata matsala za ta faru. To shi yana da wannan kwankwamai. To ka ji shi yanda kurege yake.
To. Kai, malam ya isa.
To amma idan mutum ya wanku duk irin wannan abu, to fa kai sai dai kawai kaga ana yi.
To ai ka ƙi ka tsuma ni.
Na tsuma ka man Barde.
Ai, malam,
Yanzu ma ba ga na tsuma ka ba, yanzu ba ka sha madara ba?
Ayyo, madara da na sha wannan ba kawai daɗi na ji na abun nan ba.
To ka san abin da za ta yi?
Ai kamata ya ka tsuma ni irin wannan abubuwan duk in dinga ina burge mutane.
Allah ya taimaki Barde. Allah ya taimaki Barde. Ai wannan abu ba wani abu ba ne Barde. Kai ma za ka iya.
A ba zan iya ba. To yanzu kaga ga lokaci ina hararan mu.
Allah ya taimaki Barde. Gaskiya ne.
Kuma wataƙila mutane za su zo su samu lambar wayarka.
Gaskiya ne.
Ko za ka faɗa musu?
To, lambar wayata ita ce 080 77 91 48 15, 080 77 91 48 15. Ta ce wannan lambar wayata.
To madalla.
Allah ya taimaki Barde.
To ni ma ina son amfani da wannan dama, an mun rashe-rashe guda biyu, da matar madaki marigayi, mahaifin madaki na yanzu, Hajiya Sabuwa, ta rasu ranar Laraba.
Allah ya ji ƙai.
Na fatan Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata. Kuma akwai wani amini na, wato Alhaji Yusuf Sani Hanga, shi ma ya rasu.
Amin, amin, amin. Amin.
Tsakanin wannan ya mutu yau, wannan ita ta mutu jiya, shi kuma mutu yau. To a madadin masu sauraron wannan fili, muna miƙa ta'aziyya ga iyalan madakin Kano Cigari da kuma iyalan madaki na yanzu. Muna fatan Allah Ubangiji Allah ya ji ƙan Hajiya Sabuwa, Allah ya gafarta mata.
Amin.
Allah Ubangiji ya ba mu haƙuri baki ɗaya. Haka kuma muna yi wa iyalan Alhaji Sani Hanga ta'aziyya saboda mutuwar babban ɗansa Alhaji Yusuf Sani Hanga da dukkan zuriyar shi Alhaji Sani Hanga, tun da kan Alhaji Aminu, kaiwo ƙasa, kaiwo ƙasa, kaiwo ƙasa dai har ka zo ƙarshe. Muna fatan Allah Ubangiji Allah ya rahamshe. Wato wata mutuwa yi ta mamaki.
Allah ya
Har ƙarfe 7 na safe ran Alhamis.
Gaskiya ne.
Yau kwana 5, 6. In ana hira shi a waje, haka kawai sai ya shiga gida ya kwanta. Ya ce da matarsa, ke mutuwa zan yi, ki dafa ruwa ki mun wanka. Ya za ka yi wani abu na shi kenan ko ya mutu.
Allah ji kansa.
Allah ji kanta, Allah ya gafarta mata.
Amin.
Kuma a nan za mu yi sallama da masu sauraron mu da fatan cewa sati mai zuwa za mu Sake bayyana da baƙinmu domin su daɗa shi, wato su daɗa baku mamaki, kamar yadda na tabbata shi Baushe ya ba ka ba mutane mamaki da gaske.
Allah ya taimaki
A ce dai ga wake ya fito daga cikin ƙwai, ga gero, ga alkama, ga gero mai kuma gashi an fasa ƙwan an ga ruwan ƙwai ne fito, ga kuma an buɗe madara ta zama jini, gashi an buɗe madara ta zama suma. To ka taɓa harkar wanzanci kenan?
Eh, ina da iyayen gida dai wanzamai.
To a ai malam, ai wanzami ne.
Allah ya taimaki Barde.
Allah ya tabbatar da alheri.
Allah ya taimaki Barde.
Masu kallon mu, a nan muke hira da muke sallama da ku, sai wani satin idan Allah ya kai.